Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma mun zo muku da jerin jaruman Kannywood mata waɗanda asalinsu ba Hausawa ba ne, waɗanda za ku yi matuƙar mamakin yanayin yadda suke jin Hausa da kuma yanayin yadda suke furta ta, amma kuma dukansu ba Hausawa ba ne, domin kuwa Hausar bakinsu koyarta suka yi, yarensu ma ba Hausa ba ne ba. A yau dai a cikin wannan jaruma tamu, wato Jarumai TV, mun yi ƙoƙari gurin binciko muku kaɗan daga cikin jaruman Kannywood mata waɗanda ba yaren Hausa ba, wanda wasu da dama za ku yi matuƙar mamakin yadda kuka ga suna jin Hausa da kuma yadda suke bayyana ta a baki kamar haifaffun wato ƙabilar Hausa. A cikin wannan tasha tamu ta Jarumai TV. Idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka, mai sauraro, ka yi ƙoƙari wurin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin samun wasu bidiyon namu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da jarumarmu ta farko, wato mai suna Rahama MK. Rahama MK jaruma ce a masana'antar Kannywood wanda mafi akasarin mutane suka fi saninta da Hajiya Rabi matar Bawa Mai Kada a cikin shirin fim ɗin wato Kwana 90, wanda a cikin wannan shiri ta fi taka rawar gani sosai, wanda asalin sunanta shine Rahama Suleiman. Kuma Rahama Sa'idu dai, wacce aka fi sani da Hajiya Rabi matar Bawa Mai Kada ta cikin shirin fim ɗin Kwana 90, wato Yoruba ce. Yaren Yoruba ce, tana zaune ne a Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, wanda a halin yanzu tana zaune ne a Najeriya a Kaduna. Kuma wato za mu iya cewa kamar yadda muka sanar da kai, ba Bahaushiya ba ce ba, asalin yarenta shine Yoruba, domin kuwa Hausa koyarta ta yi, wanda a halin yanzu a mafi akasarin maganganunta ma za ka ji tana ɗan haɗawa da ɗan yarenta kaɗan kaɗan a cikin wato wasu fina-finan da dama idan an sako ta. Amma tabbas mai sauraro, wasu da dama suna tunanin cewa Rahama MK wato Bahaushiya ce. To Rahama MK dai matar Bawa Mai Kada cikin shirin fim ɗin Kwana 90, asalin yarenta shine Yoruba, domin kuwa ba Bahaushiya ba ce, Hausa koyarta ta yi. Sai jaruma ta gaba wacce mafi akasarin mutane ma sun sani cewa ba Bahaushiya ba ce ba, Aina'u Ade. Aina'u Ade dai ko a sunanta mafi akasarin mutane sun fi sanin cewa daga jin sunanta ma ba Bahaushiya ba ce ba, domin kuwa jarumar a ɗan wani lokaci, wato za mu iya cewa Bayarabiya ce. A wani lokaci a can baya ta yi wani yare inda ta fito lokacin wato zaɓen Bola Ahmed Tinubu, inda ta yi mai wato yarensu na Yarabanci, inda take mai godiya kuma take miƙa saƙo akan wasu abubuwa da suke faruwa da su da yarensu, wato na Yarabanci kenan, wanda mafi akasarin mutane da dama wasu a nan suka ƙara tabbatarwa da cewa Aina'u Ade ba Bahaushiya ba ce ba. Don kuwa ko Hausarta ta cikin shirin fina-finai za ka ji a Hausar tata ma tana ɗan haɗawa da ɗan yarenta ita ma, domin kuwa har yanzu Hausa bata gama zauniya a bakinta sosai ba, amma kuma duk wata kalma ta Hausa za ta iya furta ta. Aina'u Ade, tsohuwar jarumar Kannywood. Sai jaruma ta gaba wacce za ta ba ku mamaki, wato Hauwa Waraka. Hauwa Waraka dai jaruma ce a masana'antar Kannywood wanda ta daɗe kuma ta yi fice a masana'antar ta Kannywood, wanda ta shahara sosai fiye da yadda ake tunani. Shirin fim ɗin ta yi shirin fim kamar irin su Gidan Kitso da kuma Ɗakin Amarya. Domin kuwa jaruma mai suna Hauwa Waraka fitatta ce, an daɗe ana damawa da ita a masana'antar Kannywood, kuma ta shahara sosai. Yanzu dai za mu iya cewa tauraruwarta ta kwanta. Ta yi fina-finai irin su Gidan Kitso da Ɗakin Amarya. To, jarumar mai suna Hauwa Waraka, kai da gani ba sai an faɗa maka ba, Bafulatana ce. Domin kuwa ba Bahaushiya ba ce ba, ita ma tana yawan ambaton Fullanci a wasu fina-finan nata. Kuma tabbas kamar yadda muka sanar da kai, jarumar fitatta ce a masana'antar Kannywood, ta shahara, ta yi acting sosai, ta ba da gudunmawa a masana'antar ta Kannywood. Amma a halin yanzu za mu iya cewa ita ma tauraruwarta ta kwanta, domin kuwa an jima ba a ganta a fina-finai ba, ba mu san dai menene dalili ba, amma ta jima ba ta fitowa a fina-finan Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsallaka kan jaruma ta gaba, wato mai suna Halima Atete. Tabbas mai sauraro, mun san za ka yi mamakin ganin yadda muka faɗa maka Halima Atete ita ma ba Bahaushiya ba ce ba. Tom, Halima Atete dai asalin sunanta shine Halima Yusuf Atete. Ita ma kuma jarumar ta fafata, ko mu ce an fafata da ita a masana'antar Kannywood. Domin kuwa ta yi fina-finai kamar irin su Kowa Darling. Ta karɓi lambobin yabo da dama a masana'antar Kannywood duba da yanayin acting ɗinta a masana'antar.
Ta yi fina-finai irin su Kowa Darling, Ɗakin Amarya. Kuma jarumar wato za mu iya cewa 'yar Borno ce a Maidugurin Najeriya. Kuma jarumar ita ma kamar yadda muka faɗa maka ba Bahaushiya ba ce ba, asalin yarenta Kanuri, wanda jarumar a halin yanzu ta yi aure, ta daina fitowa a fina-finan masana'antar Kannywood, ta samu miji ta yi aure. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma fitatta kuma shahararriya wacce aka gina masana'antar Kannywood tare da ita, wato Mansura Isa. Tabbas jaruma Mansura Isa ta kai shekara 20 a Kannywood, kuma darakta ce kuma furodusa ce, kuma an yi gwagwarmaya da ita sosai a masana'antar Kannywood. Ta ba da gudunmawa fiye da yadda ba a tunani, domin kuwa suna ɗaya daga cikin matan da suka fara assasa masana'antar Kannywood tun lokacin baya, lokacin su wato marigayi S. Nuhu da Ali Nuhu da Sani Danja da Adam A. Zango da sauran dai waɗanda suke taka rawar gani irin su Ibro, Ƙulu, Yautai da dai sauransu. Tabbas duk ta yi harkar fim tare da waɗannan. Kuma jarumar, kamar yadda muka sanar da kai, ita ma ba Bahaushiya ba ce ba. Abin mamaki, za mu sanar da kai Bayarabiya ce, don kuwa ita ma yarenta wato Yarbanci ne. Kuma a halin yanzu a Hausa babu abin da ba za ta iya furta maka ba a masana'antar ta Kannywood, wanda a halin yanzu ita ma za mu iya cewa ta daina fitowa a fina-finan masana'antar Kannywood, duk da dai ba mu san dalili ba, amma kuma ana matuƙar ba ta girma, ana girmama ta a masana'antar Kannywood. Duba da yanayin kowace jaruma da za ka gani a masana'antar Kannywood ɗaiɗai ne, ko mu ce ma kowacce ma tarar da ita ta yi, domin kuwa ta riga kowace jaruma shiga masana'antar Kannywood, sai dai ɗaiɗai irin su Halima Atete ɗin, waɗanda su ma Mansura Isa bata jima da shiga masana'antar Kannywood ba suka hallara cikin wato harkar tsundum-tsundum. Mansura dai Isa, kamar yadda muka sani, tsohuwar jaruma fitatta, ita ma za mu iya cewa kamar yadda muka sanar da kai, bincike ya nuna mana Bayarabiya ce, kuma darakta ce, kuma furodusa ce a halin yanzu a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu ita ma Bayarabiya ce ba Bahaushiya ba. Ta mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan wato bidiyo namu na jerin jaruman Kannywood mata waɗanda asalinsu ba Hausawa ba a masana'antar Kannywood. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartarka wannan tasha tamu ta Jarumai TV, ka yi ƙoƙari wurin danna mana alamar subscribing ko kuma ci gaba da kallon bidiyoyinmu da zarar mun ɗora, domin hakan yana ɗaya daga cikin abin da zai ilmantar da kai da faɗakar da kai da kuma sanar da kai wasu abubuwa daban-daban da baka sani ba, musamman ma waɗanda suka shafi jaruman Kannywood a halin yanzu. Wanda hakan tabbas idan kana danna mana subscribing, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa gurin ci gaba da yin bincike da sanar da ku wasu abubuwan da dama akan jaruman Kannywood, ko mu ce jaruman masana'antar Kannywood daga mata har zuwa maza, domin kuwa wannan tasha tamu za ta ke ƙoƙari gurin ci gaba da sanar da ku wasu abubuwa daban-daban na jaruman Kannywood zalla a cikin tashar tamu mai suna Jarumai TV. Mun gode masu sauraro.